Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A yau ne ake bikin ranar haƙƙin ɗan adam ta duniya. Shin wani irin haƙƙi ne aka danne maka wanda ba za ka taɓa mancewa da shi ba? Za mu kawo muku tattaunawa da wata lauya mai bibiyar haƙƙin waɗanda aka ci zarafinsu kan hanyoyin da za ku bi idan an ci zarafinku. Shekaru 11 kenan da rasuwar shahararren ɗan wasan barkwancin nan Rabilu Musa Ibro. Kwa biyo mu don jin abin da iyalai da abokai ke faɗa akan marigayin. Wani tsohon manajan banki da ya karɓi cin hanci tun tale-tale an yi masa abin da Bahaushe kan ce ya ci ubeji, wato yaɗin mage kowa ya ci sai ya amayar, bayan da aka zartar masa da hukuncin kisa. Kaji masu yi dan Allah wai karuwa ta ga matar aure da ciki. Ita kuwa tsohuwar ministan sufurin jiragen saman ƙasar nan an bayar da belinta bayan da ake tuhumarta da satar sama da naira biliyan 2. Kaɗan kenan daga cikin tanadin shirin Inda Ranka na wannan lokaci wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar mu ta kaico. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Na san dai masu sauraro sun san halin da ake ciki dangane da kamun kazar kuku, haɗi da ɗaurin butar malam da hukumar EFCC ta yi wa tsohon ministan shari'a na ƙasar nan Abubakar Malami Sa'an. Ana dai tuhumar Abubakar Malami da laifuka da suka shafi cin hanci da rashawa da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci. A jiya ne dai EFCC ta sake damƙe Malami inda kuma ta kulle shi bayan da ya gaza cika sharuɗan beli. Hukumar tana bincike ne akan ƙididdigan laifuka guda 18 da suka haɗa da damfara da cin zarafin ofis da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar nan. Har ma da zarge-zarge da suke da alaƙa da yin saɓata juyarta da kuɗaɗen da ake zargin an sata daga ƙasar nan an kai su ƙasashen waje kuma daga baya aka da su. Hakanan ma hukumar ta EFCC tana ci gaba da bincike kan wasu asusun banki guda 46 da ake zargi suna da alaƙa da Malami. Ko da yake malamin ya musanta dukkanin tuhume-tuhumen, ya ce babu gaskiya, har ma yana cewa ƙirƙirar su kawai aka yi, ya kuma bayyana da cewa siyasa ce tsantsa ake yi a kansa. Idan mai sauraro bai mance ba, a shekarun baya kaɗan zamanin ludayin Malami na kan dawo, an kama wasu 'yan kasuwar canji ta Wafa da ake zargin suna yi wa wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne canjin kuɗaɗen waje. Haka aka yi ta zagarabtu wajen samun belin su, abin ya gagara, kuma malamin ne mai gabatar da ƙara. Har ma mun zanta da mai magana da yawunsa a wancan lokaci, Dr. Umar Jibril Lagwandu, kan haƙƙin waɗannan bayan Allah da aka tsare shekara da shekaru kuma ƙarƙashin tuhumar shi Malami, tunda shi ne ministan shari'a, amma babu gamsasshiyar amsa. Wannan yasa wannan karan ma na sake tuntuɓar shi Dr. Gwandu don jin ko me zai ce kan wannan zargi da ake wa tsohon ministan, amma har na gama haɗa wannan shiri bai samu sukunin ɗaga wayar da na buga masa ba. To Allah ya kyauta. To a yayin da Malami ya hantse a komar hukumar EFCC saboda zargin laifuka 18, ita ma tsohuwar ministan sufurin jiragen saman ƙasar nan Stella Oduah ta gurfana a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa zarginta da wawashe kuɗin talakawa da suka kai naira biliyan 2.400. An dai gurfanar da Stella tare da wata mai suna Gloria Odita. Ana kuma zargin su ne da aikata laifuka guda biyar da suka shafi zamba da karɓar kuɗi ta hanyar zuƙala ƙarya da kuma zamba cikin aminci. Sai dai alƙalin kotun Justice Hamza Ma'azu ya bayar da belin Stella tare da abokiyar birnin nata Gloria. Ya kuma ce su ajiye takardunsu na tafiye-tafiye, sannan za su sanar da kotun a duk lokacin da suke son yin balaguro zuwa ƙasashen ƙetare. An kuma ɗage shari'arsu zuwa ranar 12 ga watan Fabrairun sabuwar shekara. To a yayin da alkali ya bayar da belin Stella bayan tuhumar zargin biliyoyin kuɗi, can kuwa daga ƙasar China tuni wani tsohon manajan banki ya yi margaya bayan da aka zartar masa da hukuncin kisa bayan samunsa da laifin karɓar rashawa. Wakiliyarmu Amina Lawal Muhammad tana da cikakken bayanin.
Kotun ƙasar China ta aiwatar da hukuncin kisa kan Bai Tuansi, tsohon jami'in ɗaya daga cikin manyan kamfanonin kula da kadarori na ƙasar, bayan kama shi da laifin cin hanci na dala miliyan 156. Dama dai mutumin ya jima yana aiki da kamfanin a matsayin babban jami'in kula da kadarori na hannayen jari, inda ake zargi a can lokacin yana aiki ya karɓe waɗannan kuɗaɗe a matsayin cin hanci domin bayar da wata kwantiragi.
Dama 'yan magana kan ce yaɗin mage idan an ci sai an yi amansa, to amma shi wannan ma'aikaci bai tashi yin aman ba sai bayan da ya bar aiki, bayan da allura ta tono masa garma. Dama dai ƙasar ta China ta daɗe tana yanke wa 'yan ƙasar hukuncin kisa idan aka same su da cin hanci, inda a baya ma an aiwatar da hukuncin kan tsohon shugaban kamfanin Li Xiaoming a watan Janairun shekarar 2021 saboda karɓar cin hanci na dala miliyan 253. An aiwatarwa da Bai hukunci a safiyar Talata bayan ya gana da 'yan uwa da makusantansa.
To Allah ya kiyashe mu. To yanzu kuwa sai batun ƙoƙari da hanyoyin da cibiyoyin yaƙi da cin zarafin al'umma ke bi domin tabbatar da bibiyar haƙƙin waɗanda aka zalunta. Inda ofishin P1 da ke Kano ke ƙara jan hankalin al'umma da su zamo masu dagewa wajen bibiyar haƙƙoƙinsu, domin yin hakan ne kaɗai zai magance matsalolin cin zarafi da ake yawan fuskanta a cikin al'umma. Shugabar ofishin a nan Kano P1, Barista Aisha Isa Yusuf, ta bayyana cewar da farko dai wajibi ne mutum ya bibiyi haƙƙinsa idan har an zalunce shi. Kuma ta ce sukan iya baiwa marasa galihu kyautar lauyoyi domin taimaka musu.
Daga inda aka ci zarafin mutum ya gane cewar an ci zarafinsa, dole haƙƙi ne ya bibiyi haƙƙinsa domin ya sami adalci. Kuma idan aka ci zarafin mutum, abu na farko zai nemi jami'an tsaro, inda su jami'an tsaro za su bibiya, za su ja hannunsa zuwa ga je a tabbatar da me ya faru, daga nan kuma za a ɗora inda ya kamata. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi daban-daban, kamar ƙungiyarmu tana tabbatar da adalci da tsaro tsakanin al'umma, tana ba da tallafi na shari'a ga waɗanda ba su da gata a Kano.
Sau da dama mutane da aka ci wa zarafi kan sha wuya wajen bibiyar haƙoƙinsu, musamman ma waɗanda aka yi wa 'yan uwansu fyaɗe sukan fuskanci cacar kuɗi tun daga asibiti wajen gwaje-gwaje da batun zuba mai a motar jami'an tsaro don kamo wanda ake zargi. A nan ma barista Aisha Isa ta yi kira ga mahukunta da su ɗauki matakan samar da irin waɗannan ayyuka kyauta.
Kiraye-kiraye ne ga gwamnati da duka waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan hanyar, cewar ya kamata a duba halin da jama'a suke ciki, kamar yadda muke ba da tallafin lauya kyauta, gwamnati ta tabbatar da cewar asibitocinmu ko kuma SAC center da muke da ita guda ɗaya a Kano wadda bata ishi al'ummar ma da suke cikin gari ba. So ya kamata a ce gwamnati ta tsaya tsayin daka domin tabbatar da waɗannan tallafi na asibiti da na sauran abubuwa da waɗanda aka yi wa fyaɗe da sauransu suke da buƙata.
A wasu lokutan mutane da suka aikata fyaɗe ko wani mugun aiki kan sami goyon baya daga al'ummar unguwa, wataƙila saboda waɗanda suka yi laifin suna da wani hali na taimakon al'ummar. Alal misali, a kwanakin baya wani mai kemis a kwanar Ungwaggo ya shiga hannu bayan yi wa wata marar lafiya 'yar shekara 9 fyaɗe har sai da ta mutu, bayan da mahaifinta ya kai ta domin a duba ta bisa zazzaɓi da yake damunta. Ko da yake mai kemis ɗin ya musanta zargin, amma ƙoƙarin neman haƙƙi da mahaifin yarinyar ya yi ya sa mutanen unguwa suka zo suna masa magiya kan ya haƙura, domin mai kemis ɗin wai yana taimakon al'ummar yankin. Amma mahaifin yarinyar ya ƙi amincewa har sai da aka je kotu, kuma yanzu haka ma mai kemis ɗin yana kurkuku. To mai barista Aisha za ta ce kan irin wannan goyon baya da al'umma ke baiwa wanda ake zargi da aikata irin wannan masha'a maimakon ƙyale shari'a ta yi halinta?
So wannan abin kyamata ne, ya kamata malamanmu da sarakunan gargajiyanmu da manya a cikin al'umma mu wayar da kan al'ummar mu cewar duk taimakon da mutum yake, inda har zai aikata wannan mummunan laifi, to ba taimako ba ne ba. Kuma Allah kaɗai ya san mutum nawa yake ko mutum nawa zai yi wa. So dole kowane ne ya aikata laifi, komin girmansa, komin shahararsa, komin kuɗinsa, komin mulkinsa, inda har ya aikata wannan laifi, to al'ummar unguwa su taimako a zo a kai shi inda ya kamata a kuma yi masa hukuncin da ya kamata.
A ƙarshe barista Aisha Isa Yusuf ta ce duk mai neman ɗaukin lauyoyi kyauta idan an ci zarafinsa yana iya zuwa ofishinsu da ke Farm Center kusa da makarantar Intercontinental. To wannan kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yayin da babbar kotun jiha da ke Miller Road ta aike da wasu mutane kurkuku bisa zarginsu da fashi da makami, ita kuwa babbar kotun jiha da ke Bompai ta sallami wani matashi bayan da aka gurfanar da shi bisa zarginsa da kisan kai. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
Waɗannan mutane dai, wato Ahmad Yahaya da Rabi Adam da kuma Aliyu Muhammad, sun gurfana a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Sabo bisa kushe tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami da mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba da kuma samar da rauni. Lawan gwamnati ko mai gabatar da ƙara, Barista Nafi Kabir Muhammad, shine gabatar da su, Ko bayan karanto musu, dukkanin sun musanta. Barista Sani Bala Baba Yaro shine lauyan su ya roƙi kotu ta ba da belin su, amma mai gabatar da ƙara yayi suka kuma roƙi kotu ta ba su wata rana domin su yi martani. Kotu kuma ta sanya ranar 8 ga watan 1 na shekara ta 2026 domin sake gabatar da su, kuma kotun ta aike da su zuwa gidan gyaran hali. Ana da zargin su da yau Abdulrashid Salisu Fage fashin wasu kayayyaki, amma shi Ahmad Yahaya ana zargin samun sa da bindiga ba bisa ka'ida ba, shi kuma Rabi Adam ana zargin sa da yau Yahaya Abdullahi rauni. A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha da ke zamanta a Bompai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Suleiman, kotun ce sallama wani matashi da ake zargin sa da kisan kai. Kotun dai ta ce bata samu shaidu gamsassu ba sakamakon rashin cikakken bayani daga likitoci, hakan yasa kotu ta sallame shi nan take. Tun da fari dai ana zargin Ahmad Idris wato Latiba da kashe Aminu Suleiman tun a shekarar 2021 a bus stop da ke Fanshekara, inda aka samu gawan marigayi rai ya halinsa sakamakon ta matsala, kuma daga bisani jami'an tsaro suka daƙume Ahmad. Bayan fitowa daga kotu, matashin ya yi ƙarin bayani tare da godiya bisa samun wannan 'yanci da yi.
Yau kuma ko ta sallame ni, ina godiya da hukuma da take sa tsananta bincike, wanda in yayi duk wanda ya kuskure kotu tana dubawa, in ma bai kuskure ba ma daidai kotu ita ta san abin da za ta yi. Dan yanzu ban shekaran ma na dusa sakamakon ko kuɗin mota ma ban da shi wallahi.
An gaishe ka baka noma. A irin wannan rana ne ta 10 ga watan Disamba marigayi Rabilu Musa Ibro ya koma ga mahaliccinsa. Marigayin tsohon ɗan wasan barkwanci ne wanda ya rasu yana kan ganiyar cashensa. Ya rasu shekaru 11 kenan da suka gabata. Kafin rasuwarsa ya fito a fina-finai da dama waɗanda har yanzu ake ci gaba da kallonsa a faɗin duniya. Faisal Rabilu Musa shine babban ɗan marigayin, ya bayyana irin alhinin da suke ci gaba da yi na rasuwar mahaifin nasu.
Mun ji yanayi na rashin jin daɗi har yanzu ba madadinsa a rayuwarmu, tunda an aka ce mahaifi ko mahaifiya rasu ka rasa ɗaya daga ciki, ba abin da aka kwatanta da wani abin da zai maima gurbin su. Allah shaida ne mai son taimakawa addini ne da al'umma, mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bashir Bala Ciroki da Mansur Kwaram da ke yawan fitowa ɗan Daudu a wasan da marigayin ke gabatarwa sun bayyana alaƙarsu da marigayin da yadda suke kewarsa.
Ni aminin Ibro ne, Ibro kuma amini na ne. Dan dangantaka mu ta fi ƙarfin aboki. Mutumin da baka nan zaka je gidansa, bana nan zai zo gidana, iyalai na da iyalansa an zama kamar ƴan uwan juna. Tun da muke da shi ba taɓa cewa ga wani rana ɗaya da muka taɓa samun saɓani da shi akan harkar zamantakewa ko harkar wannan sana'a ta fina-finai ba. Allah ka bashi masauki aljanna, Allah ka sada shi da annabi.
Irin rayuwar da muka yi na wasanni da shawarwari da muke wa juna da zumunci, wanda zumuncin nan ya ɗore har kawo yanzu, tunda 'ya'yansa duk inda suka gani za su girmama ni ma suna neman shawara. Mun shaku da shi sosai.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
To Allah ya ji kan musulmi. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah matashin nan da yake dab da yin aure kuma ya game da tsautsayi har ake neman naira 75,000 domin yi masa aiki a mafitsara bayan hatsari da ya yi. Wannan matashi na ci gaba da roƙonku ya bayan Allah a taimaka masa. Sai kuma baiwar Allah nan da ke neman taimako bisa aikin mahaifa da za a yi mata. Wannan baiwar Allah ta daɗe tana nema kuma ta ce ƙarfinta ya ƙare, da haka take roƙon bayan Allah agaji na cikon naira 270,000 da za a yi mata aiki a asibitin koyarwa na Malami Kano. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata ɗaliba daga kwalejin koyon aikin jiya da ke nan Kano, wacce take neman kuɗin registration kashi na biyu na naira 70,000 da ta ce ana nema a wannan makaranta. Ta ce ba ta da hali kuma gashi marainiya ce, na haka take roƙon bayan Allah agaza a ceci rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaico.
Ta ci gaba da cewa haka yaron ya tashi a sangarce, abin da ya ga dama shi yake aikatawa, babu wanda ya isa ya sa shi ko ya hana shi. Hatta ni ɗin da nake ganin nafi kowa son sa baya jin magana ta. Kullum yana cikin ɗauko min magana, baƙin cikin yau daban na gobe daban. A dalilinsa muka rabu da mijina, wato mahaifinsa, saboda ya yi ƙoƙarin lallai sai ya ɗora shi akan hanyar gaskiya, ni kuma na ƙi yarda. Nake ganin kamar ya tsani yaro na baya ƙaunarsa. Haka muka yi ta samun saɓani har muka rabu. Wallahi yanzu idan za a yi lissafin lalatattun yara a yankinmu shine a sahun farko, ga shaye-shaye, ga sata, ga rigima da mutane. Sau uku yana zaman gidan gyaran hali.
Gata mugun abu. Na yi nadamar gatan da na nuna a yaron nan har ta kai ya lalace. Da fatan wannan zai zama darasi musamman ga 'yan uwana mata waɗanda suka ɗauki lokaci ba su haihu ba, kuma Allah ya ba su, da su kula da tarbiyyar yaransu sosai.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma sai kuma Zainab Aminu Bakuri. Nasir Salisu Zango da na gabatar a madadin Abdurrahman Ado Baba da ya sada ni da ku nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.